Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya karɓi tawagar magoya bayan Kwankwasiya a birnin Dubai da suka jaddada masa biyayya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jagoran jam'iyyar NNPP na kasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya karɓi wata tawagar magoya bayan Kwankwasiya da ke zaune a Dubai. Jama'a sun kai wa Kwankwaso ziyara ne domin sake tabbatar da cikakken goyon bayan su ga tafiyar Kwankwasiya da jam'iyyar NNPP. Hadimin Rabi'u Musa Kwankwaso, Saifullahi Hassan, ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa ziyarar ta gudana ne a ranar 8 ga watan Fabrairu na 2026. A yayin jawabin da ya gabatar, Kwankwaso ya fara da godiya ga Allah da ya ba su damar yin ayyuka na alheri a lokacin da suka samu dama. Ya taya 'yan Kwankwasiya murna bisa samun damar barin Najeriya daga Kano zuwa Dubai domin neman halal da bunƙasa sana'o'insu. Kwankwaso ya jaddada cewa ya kamata 'yan Kwankwasiya da ke ƙasashen waje su kasance jakadu na gari na Najeriya ta hanyar kare martabar ƙasa a duk abin da za su yi a wurare da suke zaune. Ya kara da cewa an san mutanen Kano da ɗabi'ar kare mutunci da martabar ƙasa tun shekaru masu yawa da suka gabata, yana mai cewa hakan al'ada ce da ta dace a ci gaba da riko da ita gam. Da yake tsokacin kan sauya shekar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC, Kwankwaso ya ce bai gano dalilin da suka kai ga ɗaukar matakin ba. A cewarsa, babu wani faɗa ko rikici da ya sani da zai zama hujjar sauya shekar. Babu wata matsala da ta kai tsaye da ya kamata a ce ta tilasta hakan. Duk da haka, Sanata Kwankwaso ya ƙarfafa 'yan Kwankwasiya da cewa bai kamata su ji jikinsu ya yi sanyi ba saboda wasu sun yi butulci.
Ai shi da abin da aka ce.
Shi ne.
A tambaya me dalili, inda wani faɗa ake, wata rigima, ko ku ne nan 'yan Dubai kuka tafi kuke zanga-zanga, ko a biya ku hakkin ku, kun yi kuka, kun yi kasa bacci, kun yi kaza, har gashi gwamnati za ta ƙare shekara 3 ba ba ku komai ba. Je kayan Kwankwasiyan nan sun cika kalata, garawan ba su kuɗi. To har yanzu sun kasa faɗa komai. Ni ma da na kasa tunanin komai. To amma dai duka ilimi ne. Rashin jin daɗi na shine har yanzu mu da ku za mu ci gaba da aiki, saboda don wa'ansu sun yi irin wannan mutunci bai kamata kowa ya ɗaure ya. Da yawa mutane wanda suke cikin gwamnati yanzu, dama dai kwamishinoni, advisors, ciyamomi da kansiloli, wanda dukkaninsu, musamman ciyamomi da kansiloli, mu ne muka zauna a kwamiti a ƙarƙashin shugabanci na duka mun fitar da su, kuma mun yi aiki mai kyau, mun fitar da mutanen da muke gani a lokacin.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.